Da ya zo takara waccan, cewa muka yi ba za mu yi ba don muna da yankin. Ba mu yi shi ba saboda muna da dalili, muna ganin muna da 'yan yankin mu, saboda haka me zai sa mu yi shi? Ya ba mu yi shi ba, ya san hakan, amma bai ce ba zai yi mana aiki ba. So ya yi mana adalci, mu ma dole ne mu maida mishi bikin.
Duniya ta sani ba mu zaɓe ka karon farko ba, amma yanzu duk ƙuri'unmu naka ne, inji shugaban ƙaramar hukumar Funtua, Hon. Lawal Sani Funtua. Shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana haka ne a ranar Laraba 18 ga watan 5 shekara ta 2022 yayin da sanata mai wakiltar shiyyar Funtua, Sanata Bello Mandiya, yake ganawa da deleget na ƙananan hukumomin Funtua da Ɗandume a babban ɗakin taro na sakatariyar ƙaramar hukumar. Honorable Sani Lawal Funtua ya ci gaba da cewa ba za su yi kuskuren canza ni'imar da Allah ya yi musu ba. Sama da shekara 20 suke neman jami'a a wannan shiyya amma ba su samu ba sai lokacin Sanata Bello Mandiya.
To yau gashi ya zo gaban delegates, zaɓe ya dawo na fidda ɗan takara a cikin jam'iyyarmu. Mu kuma mun ga cewa saboda irin alkhairai da aikace-aikace da ya mana da wakilci ingantacce, kuma da zamowar shi mutum adali mai sauraron jama'a wanda ya san mutuncin al'umma, muka ga ya kamata mu sake zaɓe shi. Tun da muke a Funtuwa Zone, abinda muke fara kokawa da shi shine ba mu da jami'a. Duk sanatocin da muka yi har ya zuwa lokacin da ya anshe gaba, babu wanda ya kawo mana wannan jami'a sai shi. Yau a aikin shi na majalisa, saboda ya cancanta, saboda zai iya, yana da abin da ake buƙata ya zamanto sanatan mu a wannan shiye, ya sanya zuwan shi na farko a matsayin shi na bako wanda ya kamata a ce ya bi sawuki da wannan tenuwa ya goge kafin ya fara wani abu na gari, sai ga shi zuwan shi na farko cikin ɗan ƙaramin lokaci ya kawo mana jami'ar da muka shekara da shekaru muna neman a yi. Yau jami'an nan an gama duk abin da ya kamata, ya samu approval. Abin da kawai take jira shi ne fadar shugaban kasa ta je a ce a je a je. Bacin wannan, mu a nan Funtuwa, duk wanda yake ganin ruwa yana shan shi cikin sauƙi, aikin Sanata Bello Mandiya ne. Ya kashe mana kuɗi a ma'aikatar ruwa ya fi biliyan 1 don mu samu ruwan sha a garin Funtuwa. Ya bi lunguna-lunguna na sabbin unguwanni, ya sanya mana pipe-pipe don a kai ma jama'a su ja ruwa. Jama'a, ruwa na ɗaya daga cikin rayuwar al'umma. Da yawa gurare suna neman wannan damar ba su samu ba, kuma shekara da shekaru muna fama da matsalolin ruwa, amma yau wannan ya zama tarihi. Yau muna da manyan pipes guda biyu wanda ake amfani da su. Akwai tsohon layi, akwai sabon layi da aka inganta wanda ke kawo ruwa yadda ya kamata. Bacin wannan, akwai General Hospital namu, yadda gwamnati ta zo ta bunƙasa shi, ta ɗaukaka shi, aka kawo kayan aiki, aka kawo likitoci ƙwararru waɗanda za mu iya gogayya da manya-manyan asibitoci. To ya ce ya kamata kullum a riƙa samun wuta, ba a ce yau ba za a gudanar da tiyata kaza ba, ko gwaji kaza, ko aiki kaza saboda rashin wuta. A abin da ya shafi lafiya yana ɗaya daga cikin abin da kowace gwamnati ke fatan ta ga ta inganta ma al'umma. To mu ya inganta mana wannan fannin, ya shafi rayuwar talaka, ya shafi rayuwar masu hali, ya shafi rayuwar masu mulki. So kaga ya haɗa aiki gaba ɗaya da shahi al'umma, rayuwar al'umma baki ɗayan mu. Bacin wannan, ga tituna ya yi waɗanda yake na gravels, wanda yan an yi su suka huce sai kuma a ɗora musu kwalta. Yadda ya kai musu kwalta Za su ɗauki shekara da shekaru ba su lalace ba. Yau an gama waɗannan titunan, kuma za a ɗora musu Dunlop. Kuma an gama wannan, akwai sauran proposal na wasu layukan wanda mun gaya mashi irin muhimman layin da muke so a ɗora mana. To saboda haka aikace-aikace na nan da yawa dai wanda bisa ga su ne muka ga cewa Sanata Bello Mandiya ya cancanta, kuma za mu bi shi, domin in za ku iya tunawa, mu ran da ya zo takara waccan, cewa muka yi ba za mu yi ba don muna da yankin. Ba mu yi shi ba saboda muna da dalili, muna ganin muna da 'yan yankin mu, saboda haka me zai sa mu yi shi? Ya ba mu yi shi ba, ya san hakan, amma bai ce ba zai yi mana aiki ba. So ya yi mana adalci, mu ma dole ne mu maida mishi bikin.
A nashi jawabin, Sanata Bello Mandiya ya fara da gode ma Allah wanda da ikonsa ne ya sa su ganin wannan rana ta yau, wadda ita ce ranar da yake ganawa da masu zaɓen fitar da gwani.
Delegates, ina maku barka da zuwa. Kamar shekaru 3 da suka wuce, na zo nan garin da jama'a kamar haka, na roƙi arzikinku ku ba mu goyon baya, idan muka je majalisa za mu yi ƙoƙari ne abin da ya kamata. Yau shekara 3 da kuka zaɓe ni, kuma kun ji abubuwan da muka yi, ko cikin abubuwan da muka yi a wa'annan local government guda biyu da suke nan da kuma zone ɗin nan gabaki ɗaya. To na dawo kuma in roƙi arzikinku, idan kuka ba mu goyon baya za mu ninka abin da muka yi a wannan 'yan shekaru 3 da muka yi. Lokacin da na zo nan na ce insha Allah zan yi ƙoƙari in kamanta abin da ya kamata. Na tabbata ga Allah mun ƙoƙari mun yi abin da ya kamata. Saboda haka muna roƙon arziki kamar yadda muka zo yau ma na zo ƙoƙon bara a ba mu goyon baya, rana ita yau a saka mana ƙuri'a, insha Allah ba za ku saka ƙuri'a banza ba. Za mu yi ƙoƙari mu kawo abubuwa na ci gaba a wannan yanki kamar yadda muka fara, wanda muka dasa mu dire mu ci gaba da wannan abun alheri. Ina godiya saboda ba zan manta abin da wannan yanki ya mani ba. A duk faɗin ƙasar nan ni na zo na biyu da ƙuri'u. Saboda haka ma aka bani babban kwamiti wanda kuma na tabbatar mutanen wannan yanki suna amfana da shi. To ina roƙon ku rana ita da Allah a ba mu wannan goyon bayan, insha Allah za mu ci gaba da abin arzikin da muka dasa. Allah mai da kowa gida lafiya, Allah shuna mana wannan rana. APC, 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 Allah mai da
Daga ƙarshe ya yi addu'a a kan halin da aka samu kai a ciki na rashin tsaro, wanda yanzu ana samun sauƙi. Ya yi addu'a Allah ya ƙara zaunar mana da jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya lafiya. Sanatan ya gana da masu zaɓen delegate na mazaɓar Funtua da Ɗandume a garin Funtua, sai na mazaɓar Bakori da Ɗanja. Sanatan ya gana da su a garin Bakori, yayin da sanatan ya gana da na mazaɓar Ƙanƙara, Sabuwa da Faskari a garin Ƙanƙara. Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.